Shin kina son rage ƙiba ta hanya mafi sauƙi kuma mafi lafiya? Shin kin gaji da ganin wannan teɓar da ke zagaye da cikinki? Ko kina son ganin cikinki ya koma shafaffe sumul shafal? Idan amsarki ita ce e a ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin, kawai ki tuntuɓe mu a ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. Bugu da ƙari, muna da magungunan da suka shafi mata kala daban-daban. Kawai ku kira mu 08034226411 ko saƙon WhatsApp a 08183983338.
Kin jima kina fama da matsalar ciwon mara yayin al'ada? Koko matsalar rikirkicewa al'ada ce taki, duk lokacin da kika tashi period sai dai yau ya zo miki, bayan kwana 2 ya ƙara zuwa, wani lokacin ya zo miki so uku so huɗu a wata, wani lokacin kuma ma ya ɗauke wata 3 bai zo ba? Ko kuma kina fama da infection ne, kin yi maganin asibitin kin gaji, ko kina fama da matsalar hormonal imbalance? To albishirinki yar uwa, na kawo miki wannan sinadarin na Wellness by Oriflame. Wannan supplement ne, amma ba kamar supplement ɗin da muka saba siya ba, saboda shi wannan food supplement ne. Kuma ni nan da nake muku bidiyon nan na gwada na ga amfanin shi, don na fi ƙarfin shekara 17 ina fama da rikirkicewa al'ada da kuma matsalan ciwon mara. Amma yanzu alhamdulillah na fi ƙarfin shekara 3 rabona da in samu wannan matsalar, saboda na fara amfani da wannan sinadarin.
Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga maɗauke da ci gaban labarinku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku. Sai ku biyo mu, amma kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya. Mubarak ne ya ce iyayensa za su zo nan da kwana 3, Umaira sai murna take. Umma ta je har gidan Abba shawara akan auren Umaira saboda Abba an saduda. Gashi idan yara suka haɗa to ba a rabuwa, dole sai an yi shawara akan yara. Abba ya ce tunda tana so shi kenan a yi mata addu'a kawai, Allah ya sa nagari ne. Kwana 3 kuwa suka kawo kuɗin aure 300,000. Umaira ta fi kowa murna ta ce Umma ya ce fa ko cokali ba za a siya ba, ya zuba komai a gidan, kar a sa bikin da nisa. Umma ta buɗe baki ta ce tashi daga nan mara kunya fitsararriya. Sai ka ce bazawara, sai katsan muka ji an saka biki wai wata ɗaya tal. Mubarak ya ce ya shirya ba sako da aka sa bikin zuwansa biyu again, amma Umaira ta ce kama kara ni fa na faɗa ba na yi. Bayan kwanaki Sele da Hassan suna shirin tafiya Saudi bayan bikin Umaira. Auta kuwa soyayyar da suke da rashin kunya ta sa mami ta kore su suka tare a haɗaɗɗen sabon gidansu har da mai aikinsu. Ba wanda yake zuwa gidan saboda rashin kunyar da sa'auta suke zubawa shi da Salma. Gaba ɗayanmu ba ma murna da auren Umaira, amma ita ko a jikinta gyaran jiki take yi sosai. Haka ko anko muka ce ba za mu yi ba. Umaira ta dinga kuka, ‘yan uwa ba sa son ta ita. Sile ta ce ba shegen ankon da zan yi, a je a sake ki a banza ba da ni ba. Bilkisu ta ce ku ƙyale ‘yar iska ƙawayenta su yi mata. Sile yau tare da ita muka fita mami muka je gaisarwa. Muka iske maman Sabarin ta zo wai gaida iya mami. Saboda kawai ko fafa zai ganta ya maida ta ɗakinta. Har da saka jan baki ta yi wata gira an zana mata kamar budurwa. Sile tana ta dariya a ranta har maman Sabarin ta tafi ba su haɗu da fafa ba. Sile ce ta fito za mu tafi suka haɗu da Sabarin. Ta ce Sabarin ɗan tsaya ina da magana. Sabarin ta tsaya saboda ita Sele tsoro take bata lamarinta ba mutunci. Sele tana ƙarasuwa ta ce a iri na gani kuma ya mana idan ba damuwa don Allah ki sanar da mama ta yi goshi. Kaka yana ciki irin zubinta zai tafi da imanin kaka. Tsaf za ta gyara min kaka ya dawo da ƙuruciyarsa. Don Allah ki taya ni kamfen. Muna ciki mu ta yi mana gajan baki yaji ta sha abinta ta zana gira ɗoɗar inda kika san titin Lagos. Sabarin ta ce ai ba babanki ba ma kakanki? A'a ke ba tsoho ba ne tukun, ni ce nake ce masa kaka saboda wani fashin kin gane? Fashin ne yasa nake ce masa kaka, ba ma kaka nake cewa ba kaks nake faɗa. Kawai don Allah ki shigar da fayil ɗinmu ki tabbatar ta yi signing. Sabarin ta ce lalle Sele akwai ki da raini wallahi. Uwar tawa ta ce to uwa ta ce? Ai na ga dai uwarki ce, daga neman aure taimakon ta fa zami.
Ta sha madara da kaji, idan ba ta so wallahi a zamanin nan ba za ta samu kamar Kaks ba. Wajen na ƙara so tare muka zo da Sele, na ce, "Please Sabarin, idan antena kike tunani, kaka ma yana da abarsa daidai misali, ba matsala. Ga abinci mai kyau, ta sha laban, ta ci dajjaja, ga alburtukal ta sha ta ƙoshi." Sabarin ta ce, "Ba ku da hankali, mama ta fi ƙarfin wani kakanku." Sele ta ce, "Za ta nemi mu da kanta ne, sai mun yi yanga wallahi." Sabarin ta ce, "Mutanen banza marasa mutunci." Ta ƙara gaba tana dariya wai da antenarsa, ta ce, "Kut Rabi kwaikwartuwar yarinya." Umaira bikinta ya zo, lefanta akwati takwas, ta ji kaya masu kyau. Ana gobe duk muna can har mami, sista duk suna can har Jamsi tana nan Santana sai ranar ɗaurin aure. Mun sha lalle da garan gashi, amarya ta zuba kyau, ta ci gyara sosai. Duk maganar da ake ango wakilai yake turowa kawai bai zo ba har yau. Sele ta ce, "Ina jiwa Umaira kar fa ta je ta auri wani banza, ta yi kuka da kanta." Umma ta ce, "Mu dai sa ta addu'a kawai." Washe gari ɗaurin aure, auta Salma na ƙugunsa da ita ya zo da abarsa zai koma. Nawar ya zo, Fafa, Baffa, Santana a Hassan dama shi yana otal ranar ma Sele a wajensa ta kwana, da sassafe ta zo gidan. A can ƙofar gidan Abba za a ɗaura, ba unguwar da Umma take ba. Mata suna gida ƙarfe 11 ba su ya iso kamar shi ne angon. Wata arniyar shadda ya saka da babbar riga ‘yar ɗas da ita, ya dasa ‘yar hula a gaban goshi. Shaddar ita ba sky ba, ita ba silba ba, ita kuma ba za a ce fara ba, ƙyalli kawai take. Nawar ya ce, "Ka gaba Kano an ci hula." Suka tafa da basu. Auta ya zo ya ce, "Babban yaya." Ba sai ya ce, "A'a, shegen gari shegen kaya, ya amarya?" Auta ya ce, "Zamzam." Ba sai shi kam auta kamar ba sirikinsa ba. Ya ce, "Shegen kaya har da yin ƙasa da murya, in ce ko kana more ta." Auta ya yi dariya ya ce, "Ba a magana." Ba sai ya ce, "Ka kwashi harka, kar ka yi da wasa, kar ka ɗaga ƙafa, kullum aiki till down, no mercy no yawa." Suka sheƙe da dariya, ba sai ce, "Ta ci kayan daɗi a hannuna, na riƙe ta sosai ta ƙoshi, duk ka kwashe albarkatun nan." Auta yana ta dariya kamar zarare ya ce, "Ka iya kiwo ba su." Ba sai ce, "Ta sha kankana, na yi maka maintaining komai fa." Nawar yana jin ya ce, "An yi yayan banza a nan." Suna nan suka ga an fito a masallaci wai har an ɗaura auren, duk wanda suka shafi Umaira ba su shiga ba. Auta ya miƙa ba su hannu ya ce, "Tafiya zan yi ne." Nawar ya ce, "Mu wai haka ake, ba sanarwa ba komai har an ɗaura?" Ba sai ya ce, "Shirme kenan, ai haka wasu suke irin na ƙauye suka yi, ai na ciki sun shaida, ni ma tafiya zan yi." Ba sa ko wajen Umma bai je ba ya wuce, ana ta zuwa Allah sanya alkhairi. Mubarak ya kira Umair ya ce an ɗaura, su sun wuce gida. Tana ta murna ta ce, "Amma ka tsaya mu yi fix ai." Ya ce sauri yake shi kam. Sinawar duk gida suka wuce, ƙawayen amarya sun yi DJ sosai. Su Mami da Salma su da yamma suka wuce da sista gaba ɗaya, sai mu 'yan Kaduna. Da wajen magariba amarya ta yi wanka ta canja cikin wani material na daban. Ta sha kyau, aka kawo motoci sun fi 10. Muka kai amarya, gaskiya kowa sai da ya yaba unguwar da gidan kansa. Gida ne madaidaici mai kyau sosai, duk wanda ya ga gidan sai ya burge shi. Furnitures kuwa na kirki an zuba, an kashe kuɗi a gidan sosai. Dama mu dangi mun je mun ga gidan tun kafin biki. Bedroom ɗinta haɗaɗɗe, ta zauna bayan kowa ya ga gidan muka mata sallama tana ta uban kuka, daga ita sai ƙawarta guda ɗaya Khalisat. Ita ma ƙawar dare na ƙara yi ta tafi, aka bar Umaira tana hawaye ita kaɗai har ƙarfe 11. Sannan ta ji motsin shigowar ango, ta miƙe lokacin ta juya baya tana duba turare a jakarta. Za ta sake fesawa, ta tsinci muryar Umar Baso irin ta daba-dabarsa ya ce, "Jimana." Juyowa ta yi da sauri, Umaira tsoro ya kama ta, ta fara ja da baya. Jikinta yana rawa ta ce, "Don Allah ka fita, kar ka kashe min aure, kar mijina ya zo ya ganka, please, wayyo Allah, don Allah kar ka kashe ni, kar ka cutar da ni," sai kuka. Ba sai yi dariya a hankali ya ce, "Duba wayarki." Da sauri ta ɗauki wayarta ya kira ta da wayarsa ta ga Mubarak. Ya ce, "Ni ne tuna wayar, ni ne Mubarak, ki koma ki tambayi Abba da wa aka ɗaura aurenki. Ki tambayi auta ki ji da Umar ba su aka ɗaura, kuma ni ne Mubarak nake chat da ki." Umaira ta ce ƙarya ne, tana ihun kuka, ta ce ƙarya ne, muryarku ba ta yi kama ba. Ba sai ido ya zaro ya ce, "Ƙarya, mijinki ne yake miki ƙarya, ki yi gaggawar tuba domin kin shiga cikin fushin Allah."
Umaira ta zauna a saman bed tana shashshekar kuka tana kiran Mubarak ɗina. Ba sama da kalar kukan ya ce gani. Harara ta watsa masa ta ci gaba da kukanta tana cewa ni gidanmu zan koma Kaduna. Gefenta ba sai zauna ta zabura ta matsa can nesa da shi tana shan kunu. Ba su shi dariya ma ta bashi ya haɗe rai ya ce to ke ya aka yi ne jimana ko baki gane ba ne, yawa kike fa, ya kike da suna ma? Umaira ta ce gaskiya wannan ba Mubarak ba ne, shi ba haka yake ba, mai aji ne, ga iya kalamai, ga iya kula da mutum, kawai kai ka zo min a ɗan jagaliyarka. Na faɗa miki fa dama, ko kina so ko ba kya so, so insha Allah sai na aure ki. Ke kina tunanin na ci kawai zan ta yi ina binki, lalle baki san Umar Baso ba. Umaira ce ta juyo ido jajir ta sha kuka, ta kalli Baso da ƙarfinta cikin zafin nama ta faɗo jikin Baso sosai. Ta janye a hankali cikin masifa ta ce, ba dai akan jikina kake so na ba, sex ko? Sex shi kake so, to kai tun da shi kake so. A hankali ba sai kalle ta da mayan idanuwansa ya ce tunaninki saboda sex zan aure ki? Yanzu akan sex wa zai yi aure? Matan banza ga su nan baja-baja, ba ko sisi ma zan samu mace. Akan nama ko ice cream, yogurt ma mace za ta iya baka kanta. Akan abincin 500 ma ke makwabtanmu ma nan ‘yar sayyada za ta bani kanta, ina kiranta tsab zan yi sex. Ko da ni bana neman mata, bare na yi aure saboda sex. Idan ma na aure ki saboda sex, ai sadaki na biya ko? Kina so ko ba kya so zan iya yi. Ke in bana son ki da gaske kin isa na ɓata lokaci a kanki? Idan a baya ne fa akan ki bani mace, gwara ki siya min wiwi yarinya ta fi min mace. Ki kalli Salma mana, kin ga dai ta kai mace ta gaske, ta cancanci a so ta, amma ko kallon ƙof bana mata. Da ina so da Salma zan aura tuntuni. Za ki ce wani sex nake so na yi da ke, ni kuma akan sex zan tsaya ina wannan wahalar? An ce miki ɗan iska yana ɓata lokacinsa? Ai kuwa da sha'awa ta kashe shi bai samu ba. Umaira tana shishsheƙa ta ce, amma dai ka san ka yi wasa da hankalina ko? Ya ce ni baki yi wasa da nawa hankalin ba? Akan ɗan iska ni Mubarak kika ce ba kya son Umar Baso? Ƙarshe dai ni ne Mubarak ɗin. Mayaudari ta ce, ya ce a haka dai ake son Mubarak. An ji soyayya an zirma, to ba sani sai dai ki mutu. Umaira ta fara sabon kuka, wallahi ba zan so ka ba sai ka dawo Mubarak. Ba sai ce ina nan a Umar Baso, ba zan wani dawo Mubarak ba, kuma ki min rashin kunya na lallasa ki. Mu kuwa bayan mun dawo cikin dare muna tare dukkan mu a ɗaki, Rahama da Rahima sai Umma suna ɗakin Umma sun yi bacci. Wanka muka yi, Sile ta ce Allah sarki a Hassan ana can antina tana ta gararan ba ita kaɗai. Nazifa ta ce Sile wallahi kin lalace, kin zama mara kunya, da ba ruwanki. Bilkisu ta ce ni tashi ma zan yi na bar musu ɗakin wallahi. Sile ta yi dariya ta ce Miracle ce ta lalata ni. Na ce a gidan uwarwa ba ruwana. Nazifa ta ce ni fa har yanzu da Abba ya ce ai ba sani Mubarak ina mamaki. Dariya muka yi na ce gaskiya ba sai yayi, to ko Nawwar bai san shi ba ne sai bayan an ɗaura. Auta yake ba shi labari, Auta ya sani da Abba. Ita ma Umma ɗin sai da aka ɗaura Abba ya faɗa mata, ai mun ji daɗi. Umaira ana can za ta ga eya ne. Sile ta ce Ubangiji ya sa ba su kar ya bari Umaira ta kwana lafiya yau, ya samu local government ɗin 'yar iskar yarinyar nan. Sile ta ce wai Miracle maganin nan a gida kika bar shi? Na ce wai ke baki rayuwa sai kin tambayi ɗan iskan maganin nan. Ko ke ce kika ƙirƙire shi ai sai haka. Sile ta ce Umma za mu bawa ta koma wajen Abba da ƙafa ɗaya. Nazifa ta ce wallahi idan kika bawa Umma sai kin ci uwarki. Sa'ar ki ce ina laifin ma Abba ɗin ya dawo yana bibiyar Umma ko za su shirya tunda ya shiryu. Na ce wallahi ba za a bashi ba. Wannan ai iskanci ne sai dai a bawa kakanta. Sile ta ce kamar da ƙasa wallahi sai na tsuma kaka. Abin da yasa nake so ya auri 'yar mai ƙwari, kun ga kaka ba irin tsohon nan ba ne da sauransa, tun da dama maza yawanci ƙannansu suke aure. Za ki ga namiji ma ya ba wa mace shekara 10. To ya kika ce maman Sabarin ta yi ai, kuma advantage kin ga Saudi za mu tafi da su, ta waye ta saba da kuɗi za ta ƙara gyara kaka. Ni wallahi ta yi min kuma da gaske nake. Da na san garin su masu na ji da kaka neman aure sai dai Sabarin ta ji labari. Na ce ina da adres zan baki. Sele kwanciya ta ce missing ɗin a Hassan nake, da yanzu muna can room ɗinmu. Na ce ke dai bari gobe ni da wuri za mu tafi ko ya kika ce? Muka tafa da Sele ta ce muna gama gyaran gidan nan sai tafiya, bari na yi sauri na yi bacci. Nazifa ta ce mu dai muna da yin iskan ƙanne a gidan nan.
Sele tana dariya har da rufe ido da hannu ta ce, "Ina tuna wani abun, ke dai bari sai na fara zama wet." Na ce, "Kina da lafiya 'yar nan, ba sanyi ko kina da shi ya laɓe ne?" Sele ta ce, "Ba na sake da amfani da ruwan zafi. Ai ina tsima wajen, kin ga shi yasa idan ɗanɗanon Lipton ne akwai ciki. Wannan shegen shan shayin na Larabawa ya rage. Ga ɗanɗanon Maggi da curry, ga zaƙi shuga, ga shi so milky and creamy, komai akwai." Muka yi dariya na ce, "Sannu sarkin ƙarya." Nazifa ta ce, "Wallahi Sele kunya kike bani ke da Rabi." Rabi za ta yi magana Sele ta ce, "Yi mana shiru munafuka, kin fi kowa iskanci, ni na taɓa ganin 'yan iska ma irin ku, kun ce ku bautar antena kuke ba aure ba." Wayar Sele ce ta yi ringing, ta ɗaga ta ce, "Allah sarki bawan Allah, kin gan shi yana kira ya kasa bacci, ba na kusa." Ta ɗaga tare da yin sallama ya amsa, "Ina son ki," ya fara furtawa Sele. Sele hannu ta miƙo wa Rabi ta ce, "Riƙe ni, riƙe ni Rabi, zan faɗi, ƙauna za ta kashe ni," har da wani tangaɗi da layi kamar 'yar maye tana zaune. Hassan ya ce, "Na yi missing ɗinki." Ta samu gadon bayan Rabi ta ɗaɗa mata duka. Ga na gantsare na ce, "Wannan ai iskanci ne." Ya sake kiranta da my love, ba ni da kamar ki a duniya. Sele ta ce, "Ubanki anti Nazifa." Ta ɗauki Nazifa a kanta, wai duk murnar soyayya ce. Yana magana ƙasa-ƙasa tana nuna mana wayar da yatsa tana magana ƙasa-ƙasa. Ya ce ba wata sai ni, da Larabci yake faɗa. Kai ta dafa da hannu ɗaya ta ce, "Kaina zai tarwatse." Nazifa ta ce, "Wallahi sai na faɗa wa Umma tunda ina yayarki kika zage ni, saboda ni sakuwar ku ce, kun raina ni, za ku gane kuranku." Ina dariya na ce, "Nazifa, a haka ga ki kamar Salaha sai iya shege fal ciki. Wallahi anti Bilki sai na ganta shiru shiru kamar ba ta son antenan nan." Nazifa ta ce, "In ji ubanwa, ƙarya take, pretending ne wai ita babba. Ba ta tafiyar kwana sai dole, kai ku rabu da Bilkisu inda kuka ganta, muzuran banza ne, wai ita babba." Seleti ta jawo Abdallah duk cikin love na fusge ɗana na ce, "Haka kawai ki ɓalla min yaro don wulaƙanci, bacci fa yake." Baya ta juya mana tana ta uban waya har muka yi bacci muka bar ta nan, amma tashin mu take, ku tashi ku ji. Auta kuwa Nawar ne ya tila masa aiki ya tura masa a system ya ce ya cike su kafin gobe. Yana zaune yana ta fama a laptop. Salma ce ta kawo abinci ta jere a gabansa. Bai ci ba ta ce, "Tun ɗazu nake fama da kai ka ci abinci kaƙi." "Zan ci ne," ya furta ba tare da ya kalle ta ba. Waya ya ɗauka ya kira Nawar ya ce, "Duk sai an saka sunan kayan a sama?" Ya ce, "Eh haka, yanzu har yanzu baka yi nisa ba, idan baka cike ba kafin safiya wallahi sai na dakatar da salary ɗinka." Auta dariya ya ce, "Ai ba a ƙarƙashin ka nake ba, shi yasa babba bai kai ni wajen ka ba, ya san mugunta za ka min. Kana nufin ba zan iya sawa a hana ka ba? To ka dakatar mana yaya, ni da nake da baffa da mami har yanzu ko ce fa ni ban fara da kaina ba. Komai sai dai a kawo mu, in ban da kayan miya ni me nake siya, ko nama ba siya nake ba, bare ka ce zan sha wahala. Za ka yi bayani wallahi idan baka yi aikin nan ba, saura ka tsaya soyayyar banza." Auta waya ya kashe ya ci gaba. Salma ta sake cewa, "Abinci fa, ba na so ka zauna da yunwa." Kallon ta ya ce, "Yayin Nawar jaraba, gwara na yi masa kar ya haɗa ni da mami ta ce shashanci nake yi." Salma ta ce, "To ka ci abinci tukun sai ka ci gaba. Kuma ina da assignment nima za ka koya min." Auta ya ce, "Auta busy man, ga local government na jira na kuma a'a." Salma ta yi murmushi ta ce, "A bar ta ta huta." Ya ce, "Ba zan iya ba sai na shiga sakatariya, ina da special assignment a cikin ofis ɗinta." Salma dariyarta ta yi ta ce, "Ni fa industry ce da ni." Ya ce, "Ai yau man gyaɗa za mu sarrafa ko?" Salma ta yi serving abinci ta zauna a gabansa ta fara bashi a baki ta ce, "Ci gaba da aikinka, na ga ba ci za ka yi ba idan na ƙyale ka." Auta ɗan gata ana bashi abinci a baki yana aikinsa. Salma tafiya ta yi bayan ta mai da kayan kicin, wanka ta yi tare da yin shirin baccinta cikin wata 'yar iskar kayan bacci, ɗan guntun wando da 'yar riga 'yar mutsila. Tana zuwa ta wuce kicin, Auta ya bi ta da kallo. System ɗin ya rufe, bai yi abin kirki ba. Ya ce, "Na gaji, bacci zan yi." Ya tashi ya yi tafiyarsa ya shiga bedroom ya yi wanka tare da shirin baccinsa. Salma ta shigo ta ce, "Ya na ga ka tashi?" Ya ce, "Na'am, gani nan." Ta ce, "Wa ya kira ka kuma kake cewa na'am ga kana?" Auta ya ce, "Kira na ake a local government, ko ke baki ji ba?" Salma ta yi dariya ta ce, "Me aka ce?" Ya ce, "Ɗan kira ne ake min." Ya ja Salma saman bed suka faɗa saman gadon suna dariya. "To ka je mu tafi tare." Ya ce, "Dole ne." Kissing suka fara da zafi-zafi. Salma ta ce, "Wai a ina ka iya ne kai?" Auta ya ce, "A duniya, gashi na koya miki kema." Suna sarrafa juna sun haukata kansu matuƙa.
Salma sai kukan daɗi take sha, Auta yana shan uban kira. Auta ya fara aikinsa, Salma cewa take, "Kar ka yi satisfying da wuri." Auta ya ce, "Kar ki ziga ni, ki daina faɗa, ba na daɗewa in kika ce haka, kina cewa kawai a ci gaba." Sai da suka gamsu Auta ya ce, "Wayyo mami, autanki ya zama ɗan duniya, kullum ina nan a babban ofis ɗina." Salma tana ƙaro ƙarfin AC ta ce, "Wallahi Auta, mamaki kake bani, ka iya haka sosai, kai gaskiya ɗan tasha ne yadda kake sukurkuta min kai." Auta har wani fasa kai yake, ya ce, "Autan auta, ga autar auta, ki ai dole a ga daidai." Sai da suka yi wanka sannan ya ce, "Ɗauko min laptop na ci gaba da aikina." Ta ce, "Kace bacci za ka yi?" "Ai na yi, gashi nan mun yi na tashi." Murmushi ta yi ta je ta kawo masa, ya ci gaba da aikinsa, ya ce a taimaka min da fruit, ta je ta kawo masa. Sai ku tara a shirinmu na gaba, masu sauraro, domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'Yar Aikin Karuwai. Muna godiya.
Shin kina son rage ƙiba ta hanya mafi sauƙi kuma mafi lafiya? Shin kin gaji da ganin wannan teɓar da ke zagaye da cikinki? Ko kina son ganin cikinki ya koma shafaffe sumul shafal? Idan amsarki ita ce e a ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyin, kawai ki tuntuɓe mu a ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. Bugu da ƙari, muna da magungunan da suka shafi mata kala daban-daban. Kawai ku kira mu 08034226411 ko saƙon WhatsApp a 08183983338.
Kin jima kina fama da matsalar ciwon mara yayin al'ada? Koko matsalar rikirkicewa al'ada ce taki, duk lokacin da kika tashi period sai dai yau ya zo miki, bayan kwana 2 ya ƙara zuwa, wani lokacin ya zo miki so uku so huɗu a wata, wani lokacin kuma ma ya ɗauke wata 3 bai zo ba? Ko kuma kina fama da infection ne, kin yi maganin asibitin kin gaji, ko kina fama da matsalar hormonal imbalance, to albishirinki yar uwa, na kawo miki wannan sinadarin na Wellness by Oriflame. Wannan supplement ne, amma ba kamar supplement ɗin da muka saba siya ba, saboda shi wannan food supplement ne. Kuma ni nan da nake muku bidiyon nan na gwada na ga amfanin shi, don na fi ƙarfin shekara 17 ina fama da rikirkicewa al'ada da kuma matsalan ciwon mara. Amma yanzu alhamdulillah na fi ƙarfin shekara 3 rabona da in samu wannan matsalar, saboda na fara amfani da wannan sinadarin.